Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Saƙon Zuciya, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Janan ce ta shigo ɗakin riƙe da wayarta. Ta kalle ta kafin ta zauna ta taɓe baki. Allah kuwa Hanan, baki kyauta ba sam. Me yasa za ki biye wa ƙawarki ku ci wa Mufida mutunci a social media? Ai ga shi nan kun sha kunya ko? Sai haɗa hotonku ake da comment ɗin ana yaɗa shi. Me ya yi daɗi a nan? To na ji, ki ƙyale ni na ji da abin da yake damuna mana. Da me zan ji? Ke kika ɗaura wa kanki. Me yasa a koyaushe mace ce matsalar ‘yar uwarta mace? Ke idan aka yi miki hakan za ki ji daɗi? Wai tsaya. Mene ne alaƙarki da ita ne wai da za ki ta faɗa min magana haka? ‘Yar uwata ce musulma mana. To na ji, sai ki ƙyale ni haka. Na san mom za ta yi duk yadda za ta yi ma na samu farin ciki na. Ke da ba kya so na sai ki je ki yi ta goyon bayanta. Allah ya haɗa ki da soyayyar da za ta wahalar da ke ki ji yadda nake ji. Allah baya ɗora wa bawa abin da ya fi ƙarfinsa ai, ke ma ke kika saka kanki. Ina daraja a son wanda bai ma san kina rayuwa ba? Ba a yi wa namiji dole a soyayya kuma ki ji. Daddy da kansa ya wa mom ɗin warning har da barazanar saki idan har ta sake shiga maganar. Sai ki zaɓi ɗaya. Mutuwar auren mommy ɗin ko auren wanda baya son ki. What? Ta ce tana miƙewa. Abin da kika ji kenan. Mace always tana son ta hana mace ‘yar uwarta zaman lafiya a gidan aurenta saboda hassada da son zuciya. Kina ganin kamar ita bata dace da wannan auren ba, ke kika dace, bayan babu wata dacewa da ta wuce zaɓin Allah. Ki dawo hayyacinki Hanan, ki cire son kai, ki ƙyale ta ta zauna lafiya da mijinta. Kuka ta saka tana zama a kan gadon. Ba ki san menene soyayya ba, ba ki san zafinta ba ne, da ba za ki ga baikina ba. Duk da ban san ta ba, amma menene amfanin haƙuri? Haƙuri fa magani ne na kowane irin matsala. An san da wahala, amma kuma me? Sannan kin ga a rayuwa ya kamata ka nuna wa ‘ya'yanka ba komai na duniya ne za su samu ba, ko da kuwa kana da shi wata rana. Ka nuna musu rayuwa za ta iya sauyawa, amma mu fa an nuna mana kuɗi za su iya mana maganin komai. Sai kuma Allah ya nuna ma su Daddy ishara. Ya haɗa auren da kansa ya zo kuma yana da na sani. Hakan ya kamata ya zama izina a kanmu da ma sauran mutane baki ɗaya. Kar ka tarbiyyantar da yaranka a kan komai. Za ka iya providing musu ko me suke so shi za su yi, ko da abun ba daidai ba ne. A ƙarshe matsalar kanka za ta koma. Yaushe kika san haka? Why are you telling me all this now? Saboda ya kamata mu san haka tun ba yanzu ba, amma ba su sanar da mu ba, kuma na ga abin yana neman zama out of control. Yanzu kina nufin na haƙura kenan? Shi ne mafi alkhairi a gare mu baki ɗaya. Sai ki ga Allah ya duba haƙurin da kika yi ya musanya miki da mafi alkhairi, shi kenan. Shi kenan, na gode, ta ce tana share hawayenta. Rungume ta Janan tai tana taya ta kukan. Ta san zafin so, ta kuma yarda zai iya canza mutum, amma Hanan ba haka halinta yake ba ko a da. Ta fi Janan ɗin kirki da son mutane, ta yarda sharrin shaiɗan ne, shi ya sa ta yi ƙoƙarin ceto ‘yar uwarta daga halaka. Ya yi dialing lambar Mr. President da Rafiq ɗin ma duka, amma ba ta shiga, shirunsu ya yi masa yawa. Ya fi so kawai su yi masa magana ya samu damar ba su haƙuri, ba zai iya da kunyar da yake ji ba. Ajiye wayar ya yi ya kunna news, a nan yake ganin ai ba sa ƙasar ma. Aka kuma hasko Hajiya Binta da Papa ɓaro-ɓaro a TV. Papa ya fita daga hayyacinsa kamar ba shi da lafiya. Jikinsa ya sake sanyi, ya yi addu'ar Allah ya dawo da su lafiya. Zai je ya same su har Aishan ya ba su haƙuri su dawo kamar da. Da wannan tunanin ya ɗan samu hankalinsa ya kwanta gaba ɗaya, amma kuma yana tsoron sunansa ya fito a bakin Papa. Ya zai yi da rayuwarsa ne? Hajiya Batul kuwa tun da ta ji barazanar saki ta shiga taitayinta, ta rage walwala, ta dawo hayyacinta. Don yadda a da take jin kanta ta fi kowa saboda mijinta yana da kuɗi, amma tun da har zai iya tsinke igiyar da ke kanta, to dole ta iya takunta. Ba za ta taɓa yarda ta rabu da mutum irin Ma'aji ba. Zuwan Bashir aka sanar masa ta landline ɗin da ke falon, ya ce ya shigo kawai, yana gyara zamansa.
Ya ji da wadda Bashir ɗin ya zo. Shi ne ƙarshen shigowa, duk suka kalle shi. Ya samu waje gefen Khalid ya zauna, sannan ya sake gaida su. Maganar Mr. President ya fara bayan wajen ya shiru, ya ɗauko duk abin da ya faru kafin haihuwar Khalid da Rafiq ɗin, har zuwa ranar da suka zo duniya da shawarar da ya yanke na bawa Muhammad da Maryam Khalid. Daga nan kuma zai ce wani abu bai sake shiga tsakaninsu ba. Abin da ya faru bayan rabuwarmu a ranar mun taho hanya za mu tafi, wasu mutane suka far mana, suka karɓe Khalid, sannan suka yi mana mummunan gargaɗi a kan lallai mu yi nisa da ku, idan ba haka ba rayuwarku za ta shiga matsala. Hakan ya hana mu dawowa domin mun tsorata da su, sannan kuma ba mu san da fuskar da za mu kalle ka ba. Bayan ka yi hakan ne domin tseratar da rayuwar Khalid ɗin, amma kuma muka kasa kula da shi. Da farko Sudan muka zo direct, amma kuma sai aka sami 'yar matsala a cikin wannan babban familin namu da ta saka mu komawa can Najeriya ɗin, muka kuma sauka a garin Matazu. Inda muka ci gaba da rayuwa cikin rashin jin daɗi, ba mu da kowa da komai, haka muka ci gaba da rarrafawa har na samu aiki. Nake zuwa na yi na dawo, ƙarshe kuma na soma kasuwanci. Gwargwado ina samun na kaina, ina kuma kula da matata, sannan ina ci gaba da bibiyar rayuwar Khalid ɗin. Abu na farko da ya fara zamar mana barazana shi ne gano inda muke da mutanen nan suka yi. Bayan wasu shekaru, don har mun haihu a lokacin ma ta girma. Abin da ya jawo suka shiga takura min har ta saka na haƙura da aikina na zauna ina kula da iyalina. Ban san cewa babban abin da suke nema a wajenmu ya fi rayuwarmu ba kawai. Maƙullin da ban san da shi ba sai a lokacin da ya ƙure. A lokacin da suka nemi halaka rayuwata suna tambaya ta muƙullin. A lokacin na samu na sha da ƙyar a wani hari da suka kai, a nan na samu labarin muƙullin a wajen Maryam da ta ɓoye min tun da muka yi aure. Tsoro na ya ƙaru sosai, amma muka ci gaba da addu'a, ƙarshen zuwansu shi ne wanda muka tsallake rijiya da baya. Bayan wahalar da muka sha, Allah ya yi da kwananmu a gaba. Da taimakon Allah da taimakon wani matashi da ya zama shi ne shugabansu. Sannan da taimakon Ma'aji Muktar. Ma'aji Muktar? Mr. President ya ce yana kallon shi. Ƙwarai, shi ya taimake mu har muka ba shi amanar Aishatu, ga ta nan. Kuma ga dukkan alamu ya riƙe mana amana. Amma me yasa bai sanar min ba? Saboda mun tafi ba tare da saninsa ba, zuwa ya kawai ya tarar mun bar komai, babu ta yadda zai neme mu. Ajiyar zuciya Mr. President ya sauke yana jin nutsuwar zuciya da ya zama ma'ajin ba shi da masaniyar komai bayan abin da ya sanar masa a baya. Shiru Rafiq ya yi yana hasaso yadda duk za su ji idan suka samu labarin abin da ya yi ɗin bayan yadda suka amince masa. Daga nan ne kuma labari ya buɗe, kowa ya sake ba da nasa, kowa ya tausaya wa Aisha musamman. Sai Khalid da duk yabon nasa ne, ba su tashi ba sai da aka kira magariba, sannan kowa ya watse aka bar maza. Suka nufi masallacin da ke cikin gidan. Da daddare wasu ‘yan mata biyu ba su fi sa'annin Aisha da Mimun ba suka shigo wajen su hira, ai kuwa suka sake da su kar ma Mimu ta ji labari, suka yi ta hira har zuwa lokacin da Ammi ta ce su haƙura su kwanta, a bar wa gobe kuma. Ba su so ba suka tafi a kan za su dawo gobe da safe. A wayarta ta saka a caji ta kunna WhatsApp ɗinta ta bar shi a kunne, sannan ta hau shirin kwanciya. Tana cikin shiryawa ne wayar Aishan ta yi haske, Mimi ta yi saurin leƙawa ta ga kira ne daga WhatsApp. Ta ƙyalƙyale da dariya tana ciro wa Aisha wayar. Su yaya, ko ba za a yi haƙurin yau ba ne? Hararta ta yi ta karɓe wayar ta ɗaga tana komawa ƙarshen gadon. Hello. Ta ce tana jan filon da ke jere ta rungume ɗaya bayan ta zauna. ‘Yan matana, barka da dare. Ya na ji muryarki har haka? Me Umma ta baki kika ci ko kika sha? Abin daɗi. Da gaske? Ni fa babu, ai ya ƙare. To sai ki bani wanda aka baki ai ko? Ai na cinye. Yana ina yanzu? Ciki, ta ce a gajarce. Okay. Za ki iya min transfer ai transfer eh mana, ba ki san ana yi ba? Ni ban sani ba, zo ki ga yadda ake yi. Bacci fa za mu yi. Please mana. Ni babu ruwana wallahi, su Ammi fa suna falo. Sai me ki ce abu za ki kawo min kawai. A'a, ni gaskiya kunya nake ji. Ina Mimi, ga ta nan? Ta ce tana kallon sashin da take tana danna waya, hankalinta baya wajen. Ok, ba ta. Wai ga shi, ta miƙa mata. Hello yaya, black tea nake so, please ki rako ta ku kawo min.
Ok, ta ce ta miƙa mata wayar. See you beautiful, ya ce kawai bayan ta karɓi wayar ya katse kiran. Fita Mimu ta yi ta karɓo masa komai ta ɗauro a tray, sannan ta dawo ɗakin ɗauke da shi. Tashi mu je ko ina. Kin fi ni sani ai, kin dai san yaya zai iya zuwa har nan ko? Tashi mu je salin alin wallahi, kuma dai babu ma kyau mijinka ya kira ka ka ƙi amsa masa, haramun ne. To malama, na ji. Ta tashi ta ɗauki hijab ta ɗaura a saman doguwar rigar barcin jikin da suka fito. Suna tafe suna hira, a nan Aisha ta ji ashe shi baba ba a nan zai kwana ba. Ammi ma saboda su yi hira sosai da ita da Umman da Hajiya, shi yasa kafin su wuce gobe. A daidai ƙofar Mimu ta tsaya tana kashe mata ido. Bismillah anti matar yaya. Ba na son iskanci wallahi Mimi. To ai dole a bawa anti girmanta. Wai kin ɗan feffesa turare kuwa kafin ki fito? Ta ce tana shinshina ta. Ƙamshin haɗaɗɗun turarurrukan da ke kan miron ɗakin da suke ya bugi hancin Mimun, ta lumshe ido sannan ta ce ana so ana kaiwa kasuwa. Ƙamshin nan ya yi daɗi. Daɗina da su akwai bawa ƙamshi muhimmancinsa. Me kuke a nan a tsaye? Ya magana yana ɗage curtains ɗin window. Haɗa ido suka yi mata murmushi, dama yanzun za ta kawo. Karɓi, ta bata sannan ta juya ta bar wajen. Kallonsa ta yana tsaye jikin windon ɗakin ta ciki, ta shiga takawa a hankali. Tahowa ya buɗe mata ƙofar ta shiga sannan ya maida ƙofar ya rufe, ya bi bayanta zuwa madaidaicin tebur ɗin. Ta aje tire ɗin. Welcome beautiful, ya ce yana buɗe hannuwansa. Yanzu fi sabilillahi idan Ammi ta ga bana nan fa? Kina wajen mijinki ai, sai me kuma, ko haramun kika aikata? Shiru ta yi, ya wuce ta ya nufi bedroom ɗin, ya rage kayan jikinsa da suka fara damunsa. Ya bar iya singlet da gajeren wando. Ta zaro ido tana buɗe baki, zuba min tea ɗin. Ya wuce ya zauna yana ƙoƙarin kunna TV, tsaye ta yi kamar ba za ta zuba ba, sai kuma ta ƙarasa ta tsugunna ta zuba masa a nutse. Ta zuba ta kawo mishi, ta ɗan durƙusa kaɗan ta miƙa masa, haɗawa ya yi da hannunta da kwaf ɗin. Ya jawo ta zuwa jikinsa ta zauna a saman cinyarsa suna fuskantar juna. Buɗe baki ta yi da niyyar magana ya katse ta ta hanyar ɗora hannunsa a saman bakin nata. Ya isa. Ba na cin mutane, ballantana ki ce zan cinye ki. Yadda na ɗauko ki haka zan maida ki wajen Ammi complete, ko ƙafa ba zan cire ba. Amma kika sake complain sai na cire bakin maganar nan kuma hana ki tafiya gaba ɗaya. Gum tai bata sake cewa komai ba, ya shiga shan tea ɗin yana lumshe idonsa, sai da ya sha rabi sannan ya soma bata a hankali tana sha. Daɗin da zafin na ratsa ta, shayinsu na daban ne da na kowa. Wani irin ƙamshin shi ma daban yake, sai da suka shanye tas ya sake ƙaro musu sannan ya aje kwaf ɗin a gefe. Ya buɗe wayarsa ya shiga wani store ya ce ta zaɓi kaya. Duk wanda ta ga ya mata kyau sai ta nuna, shi kuma ya saka a list. Ta gama zaɓa sannan shi ma ya zaɓi wasu daban da ya san za su dace da zaman resort ɗin da za su yi. Ya tura musu order ya yi payment, su kuma za su kai musu can domin baya son su tafi da komai. Ya fi so daga su sai su. Daga nan kuma ya ɗauko mata wata hirar ta daban, ta ga alamun kamar ba shi da niyyar barta ta tafi. Ga shi tana so ta ji ta kusa da ummanta. Ta shirya idan su Ammi sun kwanta ta lallaɓa wajenta. Duk da gobe za su wuce ma, amma ba ta son ta yi missing yau ɗin, amma gaba ɗaya bai ma fuskance ta ba. Kansa kawai ya sani, amma kuma a tsarin gaskiya ya kamata a ce ya ƙyale ta duba da haɗuwarsu kenan bayan an kwana da yawa da umman tata. Wajen 12 ya tashi yana ɗaga ta daga jikinsa, ta miƙe ya kama hannunta, mu je na raka ki kar ki kasa bacci a wajen dodo. Murmushi kawai dai bata ce komai ba suka fito, yana riƙe da hannunta ya kai ta har ƙofar part ɗin ya ja ya tsaya. Ta san me yake nufi, ta rungume shi kawai kafin ya sake ɓata mata lokaci. Ƙin sakinta ya sai da aka ɗau lokaci sannan ya ƙyale ta, ya mata peck a kumatu sannan ya mata a saman kanta. Ya juya yana matsawa. Good night beautiful. Good night, ta ce tana buɗe ƙofar da addu'ar Allah ya sa babu kowa. Tura kan da ta yi, shiru babu kowa, an kashe hasken falon, ta shiga takawa a hankali da sanda. Sai da ta kai tsakiya ta ji muryar ummanta ta ce, "Yaki Mufida." Firgigit ta yi. Kunya ta kama ta amma ta dake ta ƙarasa wajenta. Umma. Sai ta faɗa jikinta tana dariya. Kin ji sokwanci irin naki ko? Allah Umma ba za ki gane ba, na yi kewarki ni ma haka.
Haka mahaifinki, ga shi Aisha har girma ya hau kanki, ba ma nan balle mu ɗora ki a kan hanyar daidai. Sai dai duk da haka yanzu ma ba za mu ƙyale ki haka nan ba, dole ne za ki samu duk wani gata da duk cikakkiyar ‘ya take samu a wajen iyayenta. Dole ne mu yi miki gyara na musamman da zai taimaka miki wajen zaman aurenki, sai kuma 'yar nasihar da za ta biyo baya. Wanda na san in dai tarbiyyar da muka yi miki ce, ba za ki taɓa ba mu kunya ba. Na san dai tunda kika buɗe idonki ba ki taɓa ganin muna sa'insa da mahaifinki ba ko? I Umma, yawwa. Faɗa in faɗa tsakanin mata da miji yana jawo matar ta fita a ransa kwata-kwata. Ki yi haƙuri ki zama mai biyayya, kin ji? Insha Allah Umma, yawwa. Akwai gyaran da za a fara miki daga gobe idan Allah ya kai mu, irin yadda yake a gidan mahaifinki. Tun da na ji ammanku ta ce za ku yi tafiya ko? Shiru Aisha dai tana sauraron Umma, bata ce komai ba. Ta ci gaba da mata nasiha a fakaice, tana kuma koya mata yanayi na rayuwar zaman aure da take ganin Aishan na buƙatar sani. A haka suka raba dare sosai, da ƙyar suka kwanta, ta lafe a bayan Umman tana jin wata nutsuwa mara misaltuwa. Da safe ta tashi da saƙon message ɗinsa a WhatsApp da ya tura mata tun jiya da dare. "At first, I never care who you are, but now I don't know who I am without you. You have captivated my heart. I love you so much, beautiful." Murmushi ne ya ƙwace mata, ta yi baya ta kwanta tana jin soyayyarsa na ratsa ta. Irin soyayyar nan mai zafin gaske. Reply ta yi masa da "I love you more." Ta ajiye wayar tana blushing har Mima ta fito daga toilet ta same ta. Shigowar 'yan matan jiya ya saka ta mantawa, suka shiga hira har zuwa lokacin da suka yi breakfast. Sannan suka fita raka Ammi da za su wuce a lokacin. Ba su haɗu da shi ba don su iyakarsu ƙofar sashensu. Suka mata sallama su sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.